Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Tattara kayan Dija suka fara yi ita da Salaha, don dama dalilin zuwanta kenan don su taya su tattara kaya. Kowa fita yi aka bar su iya Dija da kuma Hajiya Fulani sai Khadija. Kallon Hajiya Fulani Dija ta yi ta ƙasan idonta kafin ta yi mata alamar za ta yi magana da ita. Tana ganin haka ita kuma ta nuna wa Khadija banɗaki tana mm, mm da bakinta. Matsawa ta yi tare da fita komawa gefe, ita kuma sai ta shiga banɗakin. Wayar ta ce da take hannunta ake ta kira, wanda hakan ya sa ta kalli Dija tare da cewa, Dija kike ko? Ki tsaya a nan wajen har na fito daga banɗaki sai ku fito. Bari na amsa wannan wayar a waje. To ranki ya daɗe. Dija ta faɗa da sauri don dama haka take so. Gaskiya Allah yana taimakonta, ta faɗa a ranta. Matsawa ta kusa da ƙofar banɗakin. Ta ƙwanƙwasa da ƙarfi. Za ki iya fitowa, ‘yarki ta tafi. Buɗewa Hajiya Fulani ta yi tana kallon Dija wacce ta kama kunkuminta tana kallonta. Ba za ki taɓa tuba ba Hajiya Fulani. Na san ba za ki taɓa canjawa ba. Ina jin ki da daddare jiya kina waya da ta hannun damanki akan yadda za ku yi plan ɗin kashe ni. Da na yi niyyar barinki ko don ‘ya'yanki, amma yanzu kin ɓata rawarki da tsalle. Dama an ce mutum baya tsiya sai ya yi wa kansa. A yanzu babu wanda ya san baki da ƙarfin iko sai ni da kuma babban ɗanki. Kin ga kenan bana cikin masu tsoron ki ko? Bigi, ku shigo yanzu nan. Tana gama faɗan hakan ta fesa mata abu a fuska. Kaman jira suke kuwa suka shigo ɗakin ɗauke da kwandon shara babba suna turawa. Kinkimarta suka yi suna jefa ta a ciki tare da rufewa suka fita a ɗakin da sauri. Dija tana ganin sun fita ita ma ta fito daga ɗakin da gudu tana ihu. Kan gari ya gari. Ranki daɗe, ku kawo taimako, ku taimaka, babu Hajiya ta ɓace, wasu baƙaƙen halittu sun ɓace da ita yanzu nan. Kowa zazzaro ido yi, su Hajiya Saratu da kuma su Jalal. Babu wanda ya musa abin da Dija ta ce sai ma tsoro da ya shiga ransu, don sun san hakan dama za ta iya faruwa tunda ta tuba. Ita kuma hakan da ta yi ne ya ba wasu Begi damar fita daga gidan cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sani ba. Shiru dukkansu suka yi, aka rasa mai cewa komai. Ba su ma san ya za su yi ba, tunda kowa ya ji an ce ɓacewa ta yi, ta ya za su yi yunƙurin nemo ta? Mota suka shiga domin tafiya gida, babu mai cewa komai a cikinsu. Anya Salim ya buga wa Junaid waya, ya faɗa masa mai yake faruwa, don duk cikinsu yadda suka yi tagumi babu mai cewa komai. Su ma ɓangaren Hajiya Fulani a tasu motar gwanda ma kowa da su. Kafin su iso labarin ɓacewar Hajiya Fulani ya je ko ina a cikin gidan. ‘Yan uwanta ma daga Maiduguri wanda ba su zo duba ta ba suna hanyar tahowa, wanda suka san tsafin da take kuwa sun san ruwa baya tsami banza. Wataƙil ta taɓa wanda suka fi ƙarfinta. A ɓangaren Junaid kuwa kafin su iso yana ajiye wayar ya ga mata a gabansa tana rarraba ido. Junaid, dama tsafin mahaifiyarka ya karye lokacin da ta tuba, sannan ya karye saboda Dija ta buɗe akwatinta. Mai zaki ce? Faɗa ina jinki. Ba ɓacewa ta ba, ina ga Dija ce ta ɗauke ta kamar yadda ta ɗauke Amal wancan ranar. Ɗan nazari ya tafi na wucin gadi kafin ya kalli wacce ake kira da Silba. Share baki ta yi ta sanar da shi duk abin da ta sani game da tsakanin Hajiya Fulani da Dijan, har ma da irin rashin tsoro da kasadar Dijan. Abin ya bashi mamaki amma ba sosai ba, don kowa ya ganta ya san mace ce mai kamar maza. A ta fuskar kasada. Abin da bai sani ba shine yadda Dija ta yi yarjejeniya akan ta warkar da su, ita kuma za ta bata akwatinta, sai dai kuma ta buɗe shi daga ƙarshe. Hakan ma bai ishe ta ba, ta sace ta a asibiti bayan ta farka. Ba ta ɗauke ta tana sume ba sai da ta ga ta tashi tukunna. Tabbas akwai abin da yake faruwa a ƙasa wanda ban sani ba. Ɗaukar fansa take. To kenan wace ce ita? Sunayen mutane biyu hatsabibai ne suka shigo cikin kunnensa. Mabaraciya and V Lady. Su biyun nan ya fi zaton Ina ga ɗaya daga cikinsu ce. Shat! Gashi har yanzu dawowarsa kenan bai san su waye ba. Duk da yana da bayanansu, amma kuma mai ya haɗa ɗaya daga cikinsu da Hajiya Fulani. Yana tsaye yana cizon yatsa, motocin su Jalal suka shigo gidan daga asibiti. Duk wanda ya fito daga motar sai ya kalle shi. Har suka ƙare bai ga Dija ta fito daga motar ba. Sala ya kalla, za ta shige ya ɗan yi mata magana. Am, Sala, ina Dija kuwa? Ban ga kun dawo da ita ba. A'a, gaskiya ban sani ba. Ina ga ta tsaya wani wajen ne a hanya, don dama ta ce min wai za ta duba wata mata a asibitin. Daga kasala ta shige ta bar shi a wajen ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Ɗan gefe ya koma yana kara fuskarsa, amma sai da Khadija ta kula da shi. Ya Imran, am na ce ba? Tun kafin ta gama ta neme shi ta rasa. Su masu Hajiya Saratu kallon wajen suka yi amma ba su gan shi ba. Ita ma komai ta tuna sai ta shiru da zancen, ashe fa bayan mutanen gidan ya ja kunnen kar wanda ya maganar dawowarsa. Duk da bata faɗi sunansa ba, amma kuma sai ta ji bai dace ba tunda baya so. Shi kuma kiran da ta yi masa. Sannan ya ja Salim da sauri zuwa ɗakinsu. Suna shiga ya mai da ƙofar ya rufe yana haki. Kai Khalil, lafiya kuwa? Kaman ka san zan koma kan suna. Lokacin fara aikin su mabaraciya da na karɓa zan yi ya zo, sai dai kuma tsoro da fargaba sun mamaye zuciyata a yanzu. Ma kike nufi ne? Mun zo domin kama mahaifiyarka mu miƙa ta ga hukuma. Yanzu kuma abin ya juye, wai ta ɓace ba a ganta ba. Kai Detective Salim, ina hankalinka ya tafi? Ba ɓacewa ta yi ba, ɗauke ta aka yi, kuma DJ ce ta ɗauke ta. What? Ma kike nufi da DJ ce ta ɗauke ta? Kana da shaidu akan hakan? Shaidu kake nema? Ga babbar shaida nan. Ta hannun daman Ummi ta zo yanzu ta faɗa min yadda suka yi da Dija daren da za su ɗauke mu. Sannan kuma ita ce ta ɗauke akwatin tsafinta ta fasa shi, kuma ita ce ta ɗauke Amal ranar da aka neme ta aka rasa. Kaina ya kulle Detective Salim sosai. Reshe yana nema ya juye da ni. Gaba ɗaya zuciyata so take ta ƙaryata abin da nake ji a cikin raina. Gaskiya abin zai yi maka babu daɗi. Yanzu dole mu koma headquarter mu buƙaci bayanai daga Amal da kuma Jalal. Kar ka yadda 'yan gidan nan za su sani. Har yanzu ban yi niyyar bayyana masu a matsayin Khalil ba tukunna, da sauran lokaci. Kar ka damu oga, za a yi yadda ka ce, amma ya kamata ka faɗa wa Detective Sadiq halin da ake ciki. Ko ya ka ce? Eh, zan sanar da shi, amma ba yanzu ba. Sai na gano inda Dija ta aje mahaifiyarta tukunna. Kayansu na ɗakin suka fara tattarawa ba tare da kowa ya gansu ba. Suna gamawa, Salim ya kai mota ya ajiye, shi ma Khalil babu wanda ya gan shi ya shige mota suka fita daga gidan. Sai da suka je bayan gari tukunna Salim ya kalli Detective Khalil. To, mun bar area palace yanzu. Detective Khalil bai ce komai ba sai ɗaya abin da yake fuskarsa da ya yi. Take ainihin fuskarsa ta bayyana wanda DJ ta taɓa kallo da ita lokacin yana jinya. Shi ma Salim fuskar wawayen da ya saka ya cire tare da furzar da iskar bakinsa. Finally, back to the business, amma fa na yi missing ɗin wancan Salim ɗin oga. Ai kana ban dariya sosai a wancan fuskar. Sai ka ce direban gaske. In na ganka ba zan ce kai ne wanda muka yi training tare a China ba. Yar dariya Detective Salim ya yi tare da cewa, kai ma waye zai ce kai ne wancan mai kula da dawakan. Aikin kawai wuya amma akwai shiga rai. Dan na saba da dawakan sosai a iya wancan lokacin. Ka kira Shamakin Gombe ma kai masa godiya da taimakon da ya mana. Ok, insha Allah. Yanzu dai kai ni gida ne wanka na kwanta tukunna. Su san na dawo daga tafiyar da na yi, amma fa zan yi missing ɗin ƙanwan nan taka sosai, Amal, don gaskiya ta shiga raina. Kar ka fara wannan wasan, kana nufin tunkarar ta za ka yi ka ce mata kai ne direba? Ko zuwa mata za ka yi a matsayin sabon mutum? Kuma fa ni ma ban sani ba. Ya zan yi? Dole na hakura duk da na yi kewarta. Shiru Detective Khalil ya yi, bai kula shi ba har ya ajiye shi a gidansu, shi kuma ya wuce nasu gidan. Mina ya gani a falo ta saka headphone tana jijjiga kai. Daga ido ta yi ta kalle shi tare da washe baki. La, yaya Khalil, yaushe ka dawo? Ko sanarwa sai dai mu ganka? Ina Umma take? Ta tafi fada, wai mama Fulani ce ta ɓata ba a ganta ba. Daga kai kawai daga nan ya wuce ɗakinsa. Tun da ya shiga ɗakin tunanin Dija suke son kallame zuciyarsa, amma ya ƙi ba su dama. Har ya shiga banɗaki ya saki ruwan sanyi a jikinsa. Furzar da iska yake shi kaɗai yana dukan bangon ɗakin, gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa. Ya salam, shi ne abin da ya faɗa a sanyaye.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.